الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora karatu bisa ga karatun da ya gabata. Karatun da ya gabata muna cikin Suratu Zumar. Suratu Zumari mun karanta aya ta 5 a ciki. Yau insha Allahu za mu tashi ne akan aya ta 6. Idan ban manta ba, karatunmu da ya gabata a cikin wannan sura da ake ce ma Suratu Zumar, tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 5, Allah, wato a ciki Allah ya nuna muna ko ya bayyana muna babban saƙo wanda Allah ya aiko a wannan duniya, shine wani littafi wanda babu kamarsa, shine littafin Alƙur'ani. Wanda shi wannan littafin na Alƙur'ani littafi ne wanda yake saukakke a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi Allah nan mabuwayi mai hikima, wanda ma'ana wato agagarare, wanda komi bai gagararsa. Kuma wannan littafi Allah ya saukar da shi ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan cikin wannan dai farkon wannan surat, babban saƙo cewa babu wani littafi wanda ya kai daraja Alƙur'ani a duniya, saboda babu wani littafi saukakke kammalalle a duniya wanda yake ya kai kamar Ƙur'ani, ma'ana babu kamar Ƙur'ani. Kuma daraja ta biyu, shi wannan Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ga mahihicin talikai, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa ya bautawa Allah shi kaɗai, ya tsantsanta addini ga Allah shi kaɗai. To bayan wannan sai Allah ya biyo da wasu bayanai na kasancewa cewa Allah shi kaɗai shike, bai riƙe ɗa ba. Kuma da Allah zai riƙe ɗa, to ba mutane za su ayyana mai ɗa ba, ba daga cikin halittu ne wasu za su ce to wani ɗan Allah na, wani ɗan Allah ba. Shi Allah shi ke zaɓin wanda ya ga dama daga cikin halitta ta ya ce shi ɗanai, amma Allah bai niyyar wannan ba. Don haka shi Allah makaɗaici ne shi kaɗai, kuma rinjayen sarki wanda ba abin da zai rinjaye shi. To bayan wannan sai Allah ya biyo da dalilai waɗanda ake gani da waɗanda ake ji, waɗanda za su jawo hankalin duk wani mai hankali mai tunani ya gane Allah nan shine makaɗaici abin bauta. Sai aya ta 4 zuwa ta 5, sai Allah ya ba da misalin sammai da ƙasa da yini da dare, irin yadda Allah ya halicce su, wani na shiga cikin wani. Kuma Allah ya ba da misali da ita kanta rana, Allah ya ba da misali da wata, cewa kuma kowaninsu kullum tahiya suke bisa ga falakin da Allah ya zaɓan musu, kuma daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. To bayan wannan sai karatunmu na yau da zai ɗoru game da irin waɗanga hujjoji Masu nuna ma Allah cewa Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya halicci komi da komi, kuma babu wani wanda ya kai kamarsa, bai da misali. Don haka shine wanda ya kowa ya hi komi cincinta a bauta mishi. Sai Allah ya ce khalaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Na'am.
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
Na'am.
ذلكم الله ربكم له الملك. لا إله إلا هو.
Na'am.
فأنا تصرفون.
Na'am. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya jawo hankalinmu game da halittar shi mahi girma, ita ce halittar sammai da halittar ƙasa da halittar yini dare da halittar yini, sannan da kuma halittar rana da halittar wata. Ya nuna muna wannan halitta shi adda ita, shi ya halitta ta, shi ya halitte su shi kaɗai tsintsa. To sai Allah ya dawo gare mu. Allah ya ce khalaqakum, Allah ya halicce ku min nafsin wahidati, daga rayuwa guda. Dukkaninmu duniyar ga tun na farkonmu har zuwa ƙarshenmu daga rai guda ne Allah ya halicce mu, shine ran annabi Adamu alaihi salam. Duk yadda hagga mutum duniya, in hori na, in baki na, in dogo na, in gajere, in mai ilimi, in jahili, duk da yadda ake, in shugaba, in talaka, daga rai ne guda, halitta guda, shine annabi Adam. Bayan Allah ya halicci annabi Adam, Allah ya ce thumma ja'ala min ha zawjaha, sai Allah ya sanya min ha daga ran nan guda, shine ran annabi Adam alaihi salam, zawjaha, Allah ya sanya matarsa daga wannan rai din, ita ce Hawa'u. Sai Allah ya halicci Hawa'u daga Adam. Malamai suka ce a waza Adam ita ce Allah ya ɗiba ya halicci Hawa'u. To daga Adamu ɗin nan da Hawa'u, to nan na sai mun ka zambi tawasil wa tawalid, wanga ya haihi wannan, wanga ya haihi wannan, wanga ya haihi wannan, wanga ya haihi wannan, wanga ya hito cikin tsatson wanga, wanga ya hito cikin tsatson wanga, har muka cika duniya. Yanzu misali mu waɗanda a cikin masallacin ga, waɗanda an magidanta, waɗanda Allah ya ba ikon sun yi aure, su ne magidanta, a ɗebe waɗanda ba su yi aure ba. To in muka diba, kowane muna yanzu dibi kai ne wanda ya yi aure kuma Allah ya ba shi haihuwa, har ga jikoki, wani haka ma kunninin bai rasa cikin masallacin ga. In ka diba kai ɗaina ka hito daga baba, sai ga shi zuriya ta taho har ga jikoki. To haka nan an kai ta samu duniya har an ka cika gari, aka cika ƙasa, aka cika duniya. Yanzu duk wanda kan lisa wannan ka ɗebe magidanta, za ka lisa su in su 50 suke, in mu 100 muke nan magidanta, to sai ka auna, sai a ce to kai wani ɗa nawa gare ka, cikin ɗayan nan jika nawa gare ka? In muna mu 100 nan, za ka ga in an lisawa za mu kama 200 ko 300 ko 400, saboda kowa akwai abin da ya haihuwa, shi ko akwai abin da ya haihuwa. To balle ka tara irin garin Sokoto, balle yau ka tara duniya. Saboda haka daga biyu ɗin nan sai Allah ya yawaita mu duk muka cika duniya. Shine Allah ya ce wa khalaqa minha wa ja'ala minha zawjaha, thumma ja'ala minha zawjaha. Bayan haka kaga halittar mutane kenan. To wanga da yi wagga halitta daga ɗaya ta zama biyu, ta zama biliyoyi duniya. To shine Allah, kuma shine mahalicinmu, kuma shine ake kiran mu mabauta mai shi kadai. Allah ya ce bayan wannan halitta, wa anzala lakum, kuma Allah ya saukar domin ku minal an'ami, dabbobin ni'ima. Sai Allah, ma'ana malamai na fassara wa anzala ɗin nan ai khalaqa, Allah ya halitta domin ku. Me yasa Allah ne ya da cewa Allah ya saukar da dabbobin ni'ima? Saboda asalin dabbobin ni'ima daga nabat, daga tsiri ne Allah ya halicce su. Tsiri kuma saukakke ne daga sama. Gare da ku, don haka sai Allah ya ce wa anzala. Don haka ai halaka, sai Allah ya halitta muku dabbobin ni'ima. Bayan ga mutane, sai ga dabbobi Allah ya bamu. Dabbobin nan na ni'ima waɗanda ake ce ma an'amu su ne al'ibil, raƙumma, walbaƙar da shanu, walganam ko su ne tumaki, adda'an su ne tumaki horairai irin waɗannan tumaki, walma'as da awaki. Waɗannan su ne an'am ittifaƙan, waɗanda su ake ce ma dabbobin ni'ima. To sai Allah ya halitta muna waɗannan dabbobin ni'ima ɗin domin mi? Don su kasance alkhairi gare mu, su zama ni'ima gare mu, waɗannan dabbobin na ni'ima. Kuma dabbobin na ni'ima sai Allah ce samaniyata azwaj, waton ya sanya su dangogi nau'uka guda huɗu, guda takwas, nau'uka guda takwas, bi ma'ana huɗu maza, huɗu mata, sun zan kenan nau'i takwas. Shine ai min kulli zaujaini, kowannen su akwai ma'aurata guda biyu, namiji da mace, zakaran wa untha, akwai namiji akwai mace, kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am.
ثمانية أزواج.
Na'am.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين؟
Na'am.
أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Haka shike.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين؟ أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم.
Haƙun.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. Allah yana magana game da aƙida ta jahiliya ta Larabawa, inda za a taho cikin garge a ce wagga uwar garge ta, ba a yankanta, wagga ita ce aka za cikin garge, ba a cinta, wagga ne. To shine Allah ke cewa irin dokokin nan da suka sa ga dabbobi, a ce wagga aka ci, wagga ba a ci, wagga ita aka za. Shin Allah ne saukar da wannan? Ba Allah ne saukar suwa ba. To mahallin shahid, inda Allah maɗaukakin sarki ce daga cikin tumaki akwai biyu, ma'ana rago, akwai tunkiya da rago. Wa minal ma'as, cikin awaki, ithnain, akwai biyu, akuya da bunsuru. Sai su ce dan tauri ko su suka ce dan tauri, mu kuma nan sai mu ce bunsuru ko akuya da bunsuru. Kaga abin ga can kuma wajen shanu Allah ya ce wa minal baqar wa minal ibil ithnain, su ma wajen raƙuma ithnain, guda biyu, a ce raƙuma in taguwa, a ce raƙumi, taguwa da raƙumi ita ce raƙuma ko, amma taguwa an ka kiranta taguwa da raƙumi. Sai a ce wato wa minal baqar, su kuma su ma wajen shanu ithnain in ji Allah, sai a ce saniya da sa. Kaga an samu nawa? An samu takwas. To shine nan Allah maɗaukakin sarki ke magana a cikin wannan sura. Allah maɗaukakin sarki ya ce thamaniyata azwaj, wato dangogi guda takwas, ma'ana maza da mata. A ce kenan wato tunkiya sai a ce da rago, akuya da bunsuru ko a ce ɗan tauri, sai a ce taguwa da raƙumi, sai a ce na saniya da sa. Kenan sun kammala takwas. To Allah ne shi ya saukar da waɗannan dabbobi, ma'ana shi ya halicci waɗannan dabbobi. Bayan wannan Allah ya ce ya khaluqukum, Allah yana halitta ku, fi buduni ummahatikum, a cikin cikan nan iyayenku mata, nan Allah yake halitta ku.
Ku bani Adam, mutane. Kuma halittar gadar Allah yayi zai yake yi khalqan min ba'di khalqin, khalqan halitta, min ba'di khalqin bayan halitta. Ma'ana ba ɗaya rana Allah ka busa ku a haihi mutum ba. A ce mace ta ɗau ciki yau, a ce yau shikenan cikin ga yau zai girma a haihon yau, ba haka Allah yake abin shi ba. Allah ya ce a'a, Allah yana halitta ku halitta bayan halitta. Na ɗaya halitta bayan halitta. Na ɗaya halitta nudufatan, zai tsaye da wannan ɗigun maniyi wanda Allah ya niyya halittawa a cikin mahaifa, sai ya yi kwanaki kwana 40 kamar yadda ya zo a sunna, ya zauna yana cikin cikin mahaihiya. Kaga halitta kenan ta farko kenan. Sannan na biyu sai Allah ya juya wannan maniyin, thumma alqan, sannan ya kasance alaƙan, ya zan jini, shine alƙatan, ya zan sarin jini, ya zama jini. Da yana maniyi, wasu kwana 40 ya koma jini cikin cikin mahaihiya. Sannan bayan waɗannan kwana 40 ɗin, thumma mulgan, sannan ya zan tsoka, shine mulgatan, ma'ana ya zama tsoka kamar tsokar da ake sa ka tanne a cikin baki ta nama, shi ma ya kwan 40 wannan. To sannan bayan kwana 40 Allah ya aiko mala'ika da wasu abubuwa guda huɗu, umarni guda huɗu. Na daidai a busa ran mutum, a rubuta aiki ne, a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, sannan a rubuta arziki ne wanda zai yi duniya, a rubuta ajali ne wanda zai yi rayuwar shi. Kaga halkan min ba'da halqin, halitta bayan halitta, haka Allah yake halitta ku a cikin cikan nan mahaifanku mata. Kuma sai Allah ya ce fi zulumati thalatha, fi zulumati thalathi, a cikin fi zulumati, a cikin duhai thalathi guda uku, duhu uku cikin cikin mahaifan mutum. Allah ya samai wani tsaro, wani irin duhu, bi ma'ana wani irin mazauni, ruhi bayan ruhi. Don haka sai Allah ya ambaci abin cewa duhu a cikin duhu guda uku, bi ma'ana a cikin tsaro guda uku, a cikin kariya guda uku. Wannan duhun malamai suka ce da Allah ya ambata cewa a cikin duhai guda uku, na ɗaya zulumatul baɗan, duhun ciki na ɗaya kenan, wa zulumatul raham, da kuma waton duhu na mahaifa. Sannan na uku wa zulumatul mashima, da kuma duhun wato riga. Akwai wata wadda ake yaro ke hitowa da ita, wata riga wadda ake kwarewa. To cikin waɗanga abubuwa guda uku nan ne Allah yake halittar mu. Allah ya ce to mai wannan halittar fa zalikumullah rabbukum, shine Allah ubangijinku, wannan da ubangijinku wanda ya cincinta ku bauta ma, wanda ya waga halittar. Lahul mulku, gare shi mulki yake na har abada wanda bai gushewa. La ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cincinta a bauta mishi gaskiya ibada bisa ga cincinta illa huwa, sai shi kadai. Duk wanda za a bauta ma ba bauta ta ba, ƙarya ta, shi ɗaya za a bauta bisa ga cincinta, bisa ga gaskiya, bautar da za ta unhwane ka duniya, ta unhwane ka lahira. Allah ce fa anna tusrafun, ta yaya duk da waɗanga hujjoji da waɗannan bayanai, ta yaya ake karkatar da ku daga bauta Allah? Ta yaya kuke ake karkatar da ku daga riƙa Allah ku riƙa wani Allah? Wa'adda wannan hikima, wa'adda wannan halitta, sai Allah. Don haka duk yadda wani taliki ya kai, talikin nan manzo ne ko mala'ika ko wani mallami ko wani shehe ko wani jagora ko wani sarki ko wani shugaba, to duk yadda ya kai bai cincinta a bauta mishi, sai dai a bauta ma Allah shi kaɗai. Domin mi? Babu wanda ya isa ya wanga halitta sai Allah shi kaɗai. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce mi a gaba.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر.
Na'am.
وإن تشكروا يرضه لكم. ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce in takfuru, idan kun kafirce, idan kuka yi kafirci, ma'ana ku halitta Allah, mutane da aljannu, tun daga na farko har na ƙarshe, to ka bauta ma Allah bai ƙara mulkin shi da komi, kuma rashin bauta mai bai rage mulki ne da komi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce in takfuru, idan kun kafirta, to duk kafircin ku bai rage Allah da komi, bai rage mulkin Allah. Yau duk duniya da mutane da aljannu da horarenmu da baƙaƙenmu da mallamanmu da jahilanmu da duk wani wata halitta, kowa ya ce bai yarda da Allah ba, babu shi babu Allah, to bai rage Allah da komi, bai hana ma Allah ta hidda duk abin da yake so ya ta hessuwa. Saɓanin wanda ba Allah ba, kowa an mutum, kamar da Bahaushe ya ce mutane a shi. Yau a ce ɗauki, yau a ce shugaban ƙasar Najeriya, a ce 'yan Najeriya su ce kowa ya ce bai yadda ba, yajin aiki zai yi. Masu jirgin sama su ce sun shiga yajin aiki, direbobi sun shiga yajin aiki, 'yan jaridu sun shiga yajin aiki, sojoji, kowa ya wace daga amincewa li'ibadihi ga bayi ne kufura. Allah bai amincewa da kafirci ga bayi ne. Allah bai yadda da kahiri, bai amincewa da bawa ne ya kafirce mishi, bai yadda ba. Ni ya ce bawa ya kaɗaita shi. Don haka har abada Allah bai yadda da kafirci. Don haka wanda ya kashi da halittar gada Allah ya muku, kuka gode mai, kuka yi imani da shi, kuka bauta mai, kuka kauce mashirka da shi, to shi ko Allah saboda adalcin shi da rahamarsa, yardahu Yardahu lahum, Allah zai yarda da godiyan nan taku da imanin ku.
يرضاه لكم.
Allah zai yarda da shi, ya gafarta muku, ya ba ku lada, ya ba ku rahama ta yi. Wannan godiyar don ni'ima ce Allah ya muku, ba don za ta ƙara shi da wani abu, a'a, adalci dai da rahama Allah ya ba ku wagga dama. Don haka idan kuka gode mai ga ni'imomin da ya na halitta ku da waɗanga ba kuka yi imani da shi, kuka bauta mai matuƙar bauta mishi, to Allah zai yarda da wannan godiyar da wannan ibadar taku, sai Allah ya ba ku lada, sai Allah ya sanya ku aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. To sannan kuma babu wanda ya isa ga Allah, babu wani wanda ya isa ga Allah. Don haka sai Allah ya ce wala taziru
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wala taziru waziratun, waziratun rai mai zunubi, wala taziru wato ba ta ɗaukat wuzira wani zunubin ukura wata rayuwa, ma'ana babu wanda ya isa ya ɗauki zunubin wata rayuwa, ko da ko shi ya ce a yi wannan aikin, ya ce kai jama'a, in dai giya ta, to kowa ya sha, na ɗauke muku zunubi, babu wanda ya isa, in ji Allah. Kashe tsakanin ka ce ka gafarta ma bawa, ko kuma ya ku bayina na gafarta muku, ce jama'a an gafarta muku, Allah ce babu wanda ya isa, ba wanda ya mi, ba wanda isa ya ce ya gafarta ma, kai dan aljanna ka tashi, kai wani tashi an gafarta ma, kai ma wani an gafarta ma, kai ma ina, babu wanda isa. Haka nan ka ce ka ɗauki zunubin ɗan adam, ko da ko kai za ka bashi umarni ce ta yi kai ta kahircin ka na ɗauki, Allah ce a'a, ko ta yi ka sha giyar ka, ko ka ta yi ka yi zina, ko ka yi ɓanna, na ɗauke ma zunubi, a'a. Allah ce a'a, wallah wata rayuwa ba ta ɗauke ma wata rayuwa zunubi, ko ce rayuwa tana bisa ga nata.
Don haka abin da a bisa gare ta, ta yi istighfari. Wata rana wani mutum yana cewa wallahi la yaghfirullahu li fulan, wallahi la yaghfirullahu li fulan, wallahi la yaghfirullahu li fulan, wallahi Allah bai gafarta ma wani, wallahi Allah bai gafarta ma wani, wallahi Allah bai gafarta ma wani. Sai Allah ya ce man dalladhi ya ta'ala alayya, man alladhi ya ta'ala alayya, wane na zai nuna isa gare ni?
من الذي
Ai babu shi, in ji manzon Allah annabi Muhammad salsama, shi ka ba da wanga hadisi. Wane na zai nuna isa gare ni? Allah ya ce laqad gafartuhu, wannan da kace ban gafarta ma, haƙiƙa na gafarta mai. Wa aka baɗatu amalaka, kai kuma na yi watsi da aikinka. Na yi watsi da mi? Da aikinka. Na yi watsi da aikinka. Don haka ka ce ka tsaya, to ku saurara, su wani ba a gafarta musu, wani ba a gafarta ma a'a. Saboda haka za ka ga aqida ahlus sunna wa jama'a ba cewa wani dan wuta na komi laihinka. Allah shi ya san dan wuta, shi ya san dan aljanna. Duk wanda mutum ka kwamaci halatai, ƙyale shi, hukunci ne ila rabbi. Kaka ce mai dan wuta na, ko kaka yanke mai hukuncin wani dan aljanna ne, don baka san da abin da ya kare ga zuciya ta ba, baka san tsakani ne da ubangiji ne ba. Akwai wata karuwa, hadisi ya ba da labarinta, bagiya karuwa ce ko? Kare ya zo yana lallaga laka, ƙishirwa ta isai ta isai, yana lallaga cikin bani Isra'ila, yana lallaga laka saboda ƙishirwa. Sai ta shayar da shi ruwa, sai Allah ya ce ya gafarta mata. Har sahabbai suke ce yanzu kare na da lada, sai ai duk ma'abuci anta yana da lada, yana da sadaka. Ashe kaga ita gafara ta Allah ce. Don haka ka ce ka ɗauki laihin wani, zunubi yana gare ka, ko ka gafarta ma wani, a'a, wannan aikin ubangiji ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce mina na gaba.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Thumma sa'an nan ila rabbikum, zuwa ga ubangijinku, marji'ukum, makomarku take. Kowa sai ya koma ga Allah. Fayunabbi'ukum, haka shike ko? Allah ya labarta muku bima kuntum ta'maluna, da abin da kun haka kasance kuna aikatawa. Kowa sai Allah ya faɗa mai aiki ne. Domin mi ga kai kokonto? Saboda mi? Allah ce innahu alimun, shi Allah masani ne bi zati suduri, da abin da ke cikin zukata. Tun ba faɗi ba, ba aikata ba, duk abin da ke cikin zuciya Allah ya sani. To wanda ya sa abin da a cikin zuciya, balle abin da an ka aikata. Don haka kowa sai ya ga aiki ne. Allah ka samu ga aikin alheri, ka yahe muna mummuna. Allah maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wannan, sai ya ba mu labarin aƙidar wasu al'ummomi, wasu mutane waɗanda aka kafirai, irin aƙidar su lokacin musiba da aƙidar su lokacin wadata, don gan mu haɗa cikin wannan haɗarin. Allah ya ce
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله.
Na'am.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ya ce wa iza massal insana, haka aya take alarama ko? Idan wato musiba ta shahi mutum wanda a kafiri, ana an ce alkafiru kafiri, shi adda ga aqida, dur cuta ta samai, musiba ta samai, ma'ana rashin lahiya, mummunan rashin lahiya ya samai, ko kuma bala'i ya ruhe shi, ga cikin jirgin sama, jirgin sama ya ɗo iska, ko.
Yana cikin teku, igiyar ruwa ta taso, ga halaka nan. Allah ce da arabahu, nan sai ya manta da komi, sai ya kama ya Allah, ya Allah. Ay tadarra'a li rabbih alhaqiqi, zai kankantar da kai ga Allah ubangiji ne na haƙiƙa ne. Sai ya manta da gunki in mai bautar gumukana, in mai bauta a Jesu ne, sai ya manta da Jesu ya kama kiran Allah. In mai bautar rana ce ko mai bautar mala'iku, sai ya manta da su ya kama kiran Allah. Ko mai aƙidar kiran shehu, sai ya kama kiran Allah, ya manta da duk wani abu da ya kira, ya koma ga Allah tsintsa. Mudiban ilaihi, yana mai koma, ai raji'an, yana mai koma zuwa ga Allah gaba ɗai, ya manta da komi ya riƙe Allah. Sa'an nan Allah ya ce thumma idza hawwalahu ni'matan, idan Allah ya canza mai wannan haɗari, wannan bala'in da ya taso mai, minhu, ya canza mai, ya maidan mai shi da ni'ima, sai gashi ɗaya Allah ya kuɓutar da shi ga jirgin ga, ya dawo gida, ya sauka kuma da dukiyar gada yiwo kasuwanci da business ya yi albarka, kuɗi sun shiga gida, an wadatu, an hito. Sai Allah ya ce nasiya, sai ya bar ma kana ya da'u ilaihi min qabla, abin nan da yake kira can lokacin musibar nan, sai ya bar wannan kiran, sai ya dawo ya kama kiran gumuka ko wani Allah. Sai waje lillahi andada, sai ya sanya ma Allah kiyoshi, sai ya sanya ma Allah kiyoshi, yana bauta ma wasu, yana haɗa su tare da Allah, yana kiran wasu tare da Allah shuraka, don ɗai shirka. Kuma bayan haka ya nemi jama'a su yi koyi da shi. Allah ya ce liyudilla an sabili, domin ya ɓatar da wani ne, ko ya ɓace ko ya ɓatar da wani, an sabilihi, daga addinin Allah, addinin musulunci. To mai wannan aƙida, Allah ce kul, gaya mai, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa ma wanga mutum ɓatacce mai ɓatarwa, ka ce mai tamatta bi kufurika, ka zauna ka rayu, ka ɗan ji daɗin rayuwar duniya, bi kufurika, da kahircin ka, ƙalilan, ɗan kaɗan. Ma'ana tamatta shine kamar ka yi rayuwar duniya ɗan kaɗan, ai rayuwar duniya ya kaɗanta, ko da ko za ka shekara 100 ko 1000, to duk ƙalilan ne, in ji Allah. Innaka, lalle kai mai wannan aƙidat, min ashabin nar, kana cikin 'yan wuta, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kare mu daga wa Allah kishiya. Mi a gaba.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة.
Na'am.
يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Sai Allah, na'am, sai Allah ya ba da misali, ya yi muƙarana, ƙarana ta'ala, Allah ya yi muƙarana, ya gwada, ana son kai da kanka ka ba da ansa tsakanin bawan Allah ne mai ɗa'a, wanga bawa ne yana biye da Allah, wanga kuma bawan Allah ne mai saɓo, rayuwa ga ta duniya. Allah ce to kai da kanka ka wa kanka hukunci tsakanin bayin ga guda biyu da Allah zai faɗi. Allah ce amman huwa qanitun ana allaili, shi yanzu ba ni ansa, ku ba ni labari, wanda ya kasance qanitun, yana mai da'a, mai ibada, ana allaili, sa'o'in dare, zai tashi da daddare, cikin tsakiyar dare, sa'o'in dare, yayi arwalla. Bayan yayi arwalla cikin dare, sajidan, yana mai wa Allah sujada, ƙa'iman, yana mai tahi tsaye, yana tsayuwa, ya tsayu yana bauta Allah, ya yi sujada yana bauta Allah. Bi ma'ana dai ai yana sallah, don sallah ita adda sujada da tsayuwa. Ya tashi cikin dare ya tsayu ya yi sujada, bi ma'ana yana sallah cikin dare. To kuma sallar gada yake yi cikin dare da ya tashi, ba don komi yake yin ta ba, ya hadarul akhira, yana sauna gidan lahira, yana jin tsoron azabar lahira. Sallar gada ya kaiwa tsoron gada ya haɗu da Allah, shine sai ya tashi sanda kowa hakwana sharqat, Yana hansari, sai ya tashi ya arwala kama sallah don ɗaya jin tsoron lahira. Yana jin tsoron lahira, bi ma'ana ai azaba, azaban lahira. Sannan wa yarju rahmatan rabbi, yana ƙaunar, yana fatat jinƙan ubangiji ne, yana son Allah ya mai rahama ta duniya, ya mai rahama ta lahira, ya sanya shi aljanna. Shi ɗai ka sa ta cikin dare na wanga aikin. To duk wanda ka iya tashi cikin dare ya yi ta sujada, yana tsayuwa, yana neman rahama Allah, yana jin tsoron azaba Allah, to sai ba a ambaci ni ba, minan nahari min babi aula. Ashe ibada da rana ita hi sauƙi, shine sai Allah ya ambaci ta dare. Duk wanda ka iya tashi yana ƙiyamun laili, yana addu'a, to sallar azhar ba ta yi mai wuya, sallar la'asar ba ta yi mai wuya, magariba ba ta yi mai wuya, isha'i ba ta yi mai wuya. Don haka sai Allah ba da misali da wagga mahi wuya. Sannan kuma bayan haka yana ƙoƙarin kare, wato yana bauta ma Allah, yana ƙoƙarin zama da mutane lahiya, yana bin addini ne na kaɗaita Allah, yana taimakon jama'a gwargwado, yana raye rayuwa mai sauƙi mai daɗi cikin al'ummar da yake raye, yana bautar Ubangiji tare da su. To shi wanda a haka yana daidai da wanda ba shi ba, wanda yake bai sallar azahar, balle la'asar, balle magariba, balle isha'i, sannan balle ya tashi da dare ya roƙi Allah. Sannan duk wurin fasadi kana iske shi, shi bai da wurin zama sai inda aka ɓanna. In dai ba a ɓanna wannan wurin ba, a cashewa da mata da maza, a yi abin da aka ga dama da shaye-shaye, to ba ka iske shi nan. To Allah ce shi wanda a haka shina daidai da wanga mutum wanda ke bauta ma Ubangiji ne nan duniya? Ko nan ko kaza kai musu hukunci, a zo da su a ce gawa ne, a zo da wannan ɗan area boy wanda bai da komi sai wannan iskanci da shaye-shaye. Shin don Allah kana kamanta su guda, rayuwa guda ce? Shin ko magana za su basuwa, a yi bahasi, a ba da shaida, a yi magana cikin jama'a, shin magana su da jawabin su gudana? Ba ta yiwuwa. A ce kai haɗi, kai haɗi cikin jama'a, ai ba a zamowa ɗai. Yadda ma za a ɗauke su, hulɗar su da zamantakewa da su, ana ɗaukar su guda da sauran wanga mutum, ba su zamowa ɗai. To shine Allah ya ba da misali da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ku saurara, innama qul hal yastawiyan, ko shi ayar gaba Allah ce qul, ka tambaye su, hal yastawiyan.
هل يستوي الذين يعلمون؟
Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allah ce sannan hakoma tambaya, ga wata muƙarana. Shi yanzu wanganan wanda yake yana da ilimi, yana iya karantawa da rubutawa, ya karanta littafin Ƙur'ani, ya karanta littafin boko, ya iya karatu da rubutu, ya san baki, in ma na boko ko na arabiya, yana iya karatu da rubutu. Shi yana daidai da, inji Allah ce, yana daidai da alladhina la ya'lamuna, waɗannan da ba su iya karanta, ba su iya rubutawa? Sun suna zamowa daidai? A ku ba ni ansa, suna zamowa daidai? Ba su iya zamowa daidai. A ce yau an yi ma darakta, an kai ka Ministry of Finance, kai afansa, kai abin ga, amma ba ka iya karanta arabiya, ba ka iya karanta boko, komi ba ka sani ba, kuma kai an kawa Ministry of Finance, a kawo ma fayiluka, a kawo mami, kuma kai za ka aiki. Shin kana daidai da wanga za a ce kila ya yi firamare, ya iya karanta da rubutawa, ko da Hausa ka rubuta, da kai da baka, kuna zamowa daidai? Wala ba a zamowa daidai. Don shi wanga ka san aiki bai yi, sai ya samu mai rubutawa, ko bai yiwa, don ba a zamowa daidai, babu yadda zai yi aiki. Ko a ce an yi mai shi an jagoran alhazai, an kai shi ma'aikatan alhazai, ai mai daraktan finance, shi za a kai ma kuɗin alhazai na jihar Sokoto, wadda ya yi ko bai iya rubuta, bai iya karantawa.
Sai a ce kuɗi a yi wannan.
To ya za a yi? Allah ji kan wani bawan Allah, an kai mai ma'aji, Mallam Isa ya sani, Sun kai mai ma'aji, an ka bashi ma'aji, sai da an ka shekara an ka taho, an ka ce to ya kawo abin da an ka bashi ajiya, sai ya kawo. Ya kawo ga ɗan ila ni ji labarin ga, sai ya kawo. Da ya kawo, an ka diba, an ka ce to ina ka zami ab bayani. Ya ce wani bayani? Abinda kun ka ban na an sa na baku, wanda annan shi kun ka iske, ai kun san ban iya karanta, ban iya rubuta, kun kai min ma'aji. Kun san ban iya karanta, ban iya rubuta, kun kai min ma'aji. Don haka daga yau ku an shi abinku. To ya lahi bai lahi ba. Don haka babu ni'ima babba kamar Allah ya baka ni'ima kana iya karanta, kana iya rubutawa. Ni'ima ce babba. Don haka da Allah zai aiko manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba ibada ya fara mai umarni tashi sallah ba, tashi azumi. Ni Allah ya fara mai umarni, sai Allah ce mai iqra.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am.
خلق الإنسان من علق.
Na'am.
اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Allahu akbar. Allah ya ce mishi iqra'a. Yana cikin wani a garin abin nan Jabalun Nur, Garu Nur, wani kogo da aka ce magaru Sur. Wannan kogo yanzu ana ce mai Jabalun Nur. In ka haushi can Makka, wani tsauni na wanda duk benin da ka sani Makka har agogon nan ƙasa ha gani ne cikin garin Makka, saboda tsawo ne. Can Annabi ya hau. In za ka hawa ne sai ka yi awa ɗai biyu, awa 1.5 zuwa 2 kamin ka isa wurin. Saukowa sai ka yi awa 1.5 ko awa guda kamin ka sauko. Na hau wurin tare da ma 'yan jaridu nan Sokoto, su Sirajo, wani yaro Sirajo Hunguma aka ce ma yaron, lokacin da mun ka zo Makka, sai da mun ka zo har wurin nan inda manzo Allah yake zaune, inda an ka saukar da wahayin nan, ni musu bayani, ga suna ɗaukowa sun ta sashi NTA. Ni ka na mance alhajin cikin 'yan jaridu ya ce mallan na taba gani mutane ce wala yanzu ban iya hawa nai. Ina kai ai kai alarama, ina ganin insha Allah kai kana iya har yanzu, amma liman kan nasu. Ah, liman ya ce wai da gudu. To liman Allah ya sa da rabo da gudu. Wurin wani irin tsauni na ana ce mai yanzu wurin Jabalun Nur, tsauni ne. Duk agogunan da ka sani Makka da abin in ka haushe ƙasa ha ganin Makka. Alhazai na zuwa suna hawa ana gani don tarihi. To manzo Allah na wannan wurin nan ne an ka fara saukar da iqra'a, abinda an ka fara saukar mai iqra'a, ka koyi karatu, kai karatu. Mala'ika Jibril ya ce mai iqra'a. Malamai suka ce lokacin da ya ce ma Annabi kai ka koyi karatu, sai ce ma ana bi ƙara, ni ba makaranci ba ne. Sai mala'ika ya rungumai haka yadda malamai suka ce. Sai kuma ce mai iqra'a, ya ce ma ana bi ƙare, ni ba makaranci ba ne. Ya koma runguma shi ya ce mishi iqra, ya ce ma ana bi ƙare, ni ba makaranci ba ne. Ga na biyu, ga ta uku sai ce mai iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka wannan da ya halitta. Dama an samu Annabi ilhama na tunanin halittu da tunanin abubuwa. Annabi na ta tunani sama ga akwai wanda ya ta, ƙasa akwai wanda ya ta, mutum ya gani akwai wanda ya shi, icce akwai wanda ya shi. An samu wannan tunani saboda wannan tunanin ne ya koma can sama, wahayi bai zo ba, yana wannan tunanin. To sai aka ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, kayi karatu da sunan Ubangijinka wannan da ya halitta. Kaga an yayi wannan. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci mutum jinsin dan adam min alaq, da sarin jini, kamar karatun da muka yi. Alladhi allama, iqra wa rabbukal akram, kai koyi karatu, Ubangijinka shine mahi yawan, mahi girma, mahi karanci.
Alladhi allama bil qalam, wannan da ya sanar da karatu, ya sanar da ilimi, bil qalam, da alƙalami. Kai, alƙalami akwai girma. Oh, alƙalami babbana. Don Allah, akwai abin da aka yi ba da alƙalami ba? Babu. Gidanka bai zama wayo in ban da alƙalami, da gidanka ba gidanka na ba. Don an zo land and mi kuce ma abin house ko ba duk can alƙalami ya rubuta ba. In ana dargar gida ko ka sai wani ina ka ta san ma can ka ta san ma land and house kami ka ga inda abin da alƙalami ya rubuta. Wai inda babu alƙalami da akwai rikici, da akwai mi, akwai rudani. To alƙalami, alladhi allama bil qalam, wannan da ya sanar da ilimi da alƙalami. Alƙalami, malamai suka ce akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allah ya ce abin da ya fara halitta shine alƙalami. Alƙalam. Sai Allah ya ce ma alƙalami ukutub, alƙalami rubuta. Sai Allah ya ce ma za aktubu ya rab? Sai alƙalami ya ce ma za aktubu ya rab, ya Allah, mi zan rubuta? Allah ya ce uktub maqadira kulli shay'in, ka rubuta yadda kaddara duk komai za ta kasance daga farko har ƙarshe. Sannan babu sama, babu ƙasa, babu gabas, babu yamma, babu rana, babu wata, zatin Allah kawai. Kuma sai an koma haka nan, sai an koma babu sama. Sama gada hagani naɗe ta Allah zai yi, ƙasar gada hagani kwashe ta Allah zai yi, babu rana, babu wata. Allahu akbar. Oh, sai Allah ya koma yadda yake tun azal. Amma ga ka cika tunani da yawa, don ma utitum min ilmi
illa qalila.
Wani ilimi kanka bai doka ta yi, ka ce to Allah na ina? A ga kai waga tambaya. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ilimin kanka bai gano wani abu. Ka tsaya inda ilimin ka ya tsaya. To Allah maɗaukakin sarki yana cewa tambaya, shin waɗanda adda ilimi suna daidai da waɗanda ba su da? Waɗanda iya karatu da rubutu suna daidai da waɗanda ba su iya karanta ba su rubuta? Ba zama daidai. Da yanzu wallahi alarama in ka ba wani ƙur'anin ga zai dibawa, zai dibawa, zai dibawa, ko kidan baki ko bai sani ba. Bai ha'u ɗin ga da kace khalaqa, bai san ha'u ɗin ga ba. In kuma ABC ne bai san A ba. Sai ya ce o'o kai, Allahu akbar. Allah ji wata mata ta zo gidana, ta diba littafai haka ga kanta, sai ta diba ta ce, Umaru, shin wai ko duk abin da annan ko wani ka diba? Allahu akbar. Kaga wato ita bata karanta ba, bata san komi ba bidit. Don haka tana mamakin ma a ce wai ko ina mutum ya diba. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Don haka mu yi tsaye, ɗiyanmu da matanmu. Wallahi kun ga karatun ga ilimin ga, ka yi ƙoƙari in Allah ya baka ɗa ko ɗiya, ka sanar da, ka yi ƙoƙari a sanar da ta ilimi, a sanar da ita karatu da rubutu. Amma mutanenmu don shaidan sun fi komi sakaci ga wannan, har dai ga na islamiyya. In an ce islamiyya naira ɗari ɗari ko ɗari biyar biyar ko ne ce kai jama'a, har da karatun sai an saye. Amma ga na boko sai haka ana iya ba da 5,000, 10,000, 20,000, 100,000 ga masu hali. To babu rabo. Kuɗin da za ka tarawa a rabe gado, da motocin da za ka bari, da dukiyar da za ka bari, shaguna da kantuna, to duk ka sanar da yaron ka ya tashi da ilimi, ya yi albarka, ka ba shi wannan tarbiyya, duk abin nan da za ka bari. To dibo na Allah hana ka ba da misali. Allah rama ƙara karanta mana ayar ga.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Na'am.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kul, ka ce musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ka tambaye su, Allah ce innama yatazakkaru ulul albabe, innama yatazakkaru ulul albab. Abin sani kawai, ba wata magana, ba mai jin wa'azi ya ji wa'azi sai mai hankali, in ji Allah. Mai hankali kubutacce, mai ganewa, ma'ana ai al-muslim, wanda Allah ya shirya suwa shiryayye, shi ɗai ka jin wa'azi ya gane. Yanzu duk misalin gada aka yi da ilimi, wani bai ganewa, bai ganewa. Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya sa mu zama ma'abuta hankula. In an ce hankali dai, Bahaushe ya san hankali. Ko da Hausa Bahaushe na ce kai, ana magana ce kai do Allah Allah mu ce kai ko kai kula da wani, ai bai da hankali. To wai ba hankali ho ga na ba bugu ya kai ba fa, ba zage zage ya kai ba. Me yasa an ka ce mai bai da hankali? Bai da lura. To sai mai lura ka gane. Ya ga mutum a ci abinci da shi, a yi ciniki da shi, ai mi, amma wai Bahaushe ce kai do Allah wani wani, ai kai wani bai da hankali. A'a, to kenan akwai hankali daban-daban. To hankali na lura, to Allah ya ce abin sani kawai masu lura, hankali na lura, su ɗai ka ganewa in ana wa'azi. Allah ya sanya mu a cikinsu. Kuma insha Allah za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.